أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Ya Allah, mun tuba, Allah ka gafarta mana, mu masu laifi ne, kullum laifi muke maka Allah. Ya Allah, a gafarta mana ba don mu ba. A yan uwa masu albarka, wannan taimakon da zan bayar na maza ne kaɗai, na maza kaɗai, ba mata a cikinsa. Idan ka ji wannan naka ne, idan kika ji wannan sai dai ki haɗa ma mai gidanki domin ya taimake shi ya taimake ki. Abinda har yanzu mata ba sa ganewa shine taimakon maza a wajen abin da ya shafi magani, za a iya cewa taimakon kanki ne, taimakon kai da kai ne. So duk abin da aka ba da, ki amfani da shi domin tabbatar da samun lafiyar mai gidanki. Kin taimake shi a zahiri, amma kanki kika taimaka. Sai dai kash, wani lokaci akan samu wasu mazajen hutsaye, hutsu, marasa yadda, wanda ba su da yadda, ba su da aminci. Ni a tunanina, in banda dai ƙarshen zamani da ya zo, ya za a yi in auri matar da ban amince da ita ba? Har nake tunanin wai za ta yi min wani abu ko ta sa min wani abu a abinci. To har idan akwai amincin da za ta yi maka abinci ka ci, menene rashin amincin da za ta ce ga magani a bidiyo wani malami ya faɗa ko wani mai magani ya faɗa ya ce a haɗa a sha? Shi yasa fa muke ta samun matsaloli, ba mu da yarda da juna. Ita bata yarda da shi ba, shi ma bai yarda da ita ba. Amma a wannan ɓangaren mazan ne mafi yawa ba sa yarda da matan. Kuma wani ɓangaren in an ga laifin mazan, wani ɓangaren ba za a ga laifin mazan ba, domin su ma matan da nasu iya shegen. Wata za ta ce ga magani lafiya ƙalau na sanyi ko ga magani na ƙarfi, amma ba za ta ji tsoron Allah ta tsaya a nan ba, sai ta je ta yi biye-biye ta ɗan ko abin da wai ta mallake shi. Me za ki mallaka? Dan girman Allah, a wannan duniyar me za ki mallaka wanda za ki ji daɗi? Ana magana a tafi lahira a samu aljanna, wannan duniyar. So ala ayyi halin dai Allah ya shiryar da mu. Wannan taimakon da za mu ba da yana amfani ne, yana wato yakan cire cututtuka ne kamar haka. Na farko, yakan wanke dattin ciki. Abubuwan da muke ci, maiƙo da zaƙi da waye, namiji, amma namiji yana wanke dattin ciki. Na biyu, yana maganin sanyin mara. Duk wani sanyi da ya tattara a mararka zai wanke shi bi iznillahi rabbi. Wannan taimakon na uku, basir ko mai tsiro ne, basir ko mai fitar jini ne, in kana amfani da wannan zai wanke maka basir cikin yardar Allah. Sannan na huɗu, zai ƙara maka kuzari. Duk yadda jikinka yake ciwo, gaɓoɓin jikinka suke ciwo, ko kuma idan ka yi mu'amala da iyali ka ji ka gaji, to ka yi amfani da wannan abubuwa ƙwara biyu da za a bayar, a riƙa tafasa su ana sa zuma ana sha. Namiji shi ne zai amfani da waɗannan. Wannan wasu abubuwa ne. Kun san goruba? Goruba, goruba dai da ake gwaguya. Kun san ana bubbuga ta a rushe ta ta zama gari. Yana nan za ku ga ana ta aunarwa duk inda kuka je yanzu, musamman Kano, musamman Kaduna, musamman Katsina. Arewacin nan tana nan buhu buhu za ku ga ana kawo ta, ana auna ta, ana sai da ita. To goruba za a samu. In aka samu goruba sai a ɗibi cokali 2, babban cokali.
Sai a ɗibi bagaruwa. Bagaruwa in aka samu garin, to in ba a samu ba a samu 'yar ƙwara ɗaya ko biyu a haɗa da wannan ya'ani garin goruba. So idan aka haɗa da garin goruba sai a sa kofi 2 na ruwa, kofi 2 na ruwa, sai a tafasa. Idan aka tafasa shi sai a tace, sai a zuba maka a flas. Ɗan uwa, bayan ka ci abinci ka tsiyayi wannan shayin na shayin goruba da bagaruwa. Ka ɗibi zuma cokali ɗaya babba ka zuba ka sha. Duk wani datti da ke cikin ƙirjinka da mararka, duk wani sanyi da yake cikin jikinka, duk basir ɗin da ya kaka gida ya katutu a cikin jikinka, bi iznillahi rabbi. Suka ce ba za ka yi sati 2 kwana 14 kana wannan ba. In Allah da sai ka nemi waɗannan cututtuka ka rasa. Saura da me? Sai a haɗa, a jaraba. Kuma idan ka gwada ka ga ka samu nasara yayi, kar kai rowa, ka gaya ma mutane, ka gaya ma duk wanda ka ji yana da irin waɗannan matsalolin, shi ma ya gwada. Allah ya sa a gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu in mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi duk inda kuke a duniya. Ma'assalam.